Assalamu alaikum warahmatullah. 'Yan uwa, da fatan kuna lafiya, alheri ya kai muku. Aikin tsaron ƙasa a cikin duka faɗin Nijar na sojawanmu na Nijar daga ranar 1 ga watan August wannan da muke ciki zuwa ranar 16 kenan shekaran jiya, na ƙoƙari da sojawa suka yi. Da farko dai, aikin sojawa da 'yan ƙasa su tabbatar da cewa sojawa ba su zama. A cikin wasu tambayoyi da na gani a comment, wai mutane suke tambayan me yasa sojawan Nijar ba su shiga daji bincike. In kun yi irin wannan tambayan, yana nufin cewa ba ku sani ba ko kuma gaskiya ba ku bibiyan labarun aikin sojawanmu na Nijar. Sojawanmu na Nijar yau ba zama suke a wurin da suke ba wai sai an kawo hari su mai da a'a. Daji suke shiga, ƙauyuka suke bincike, cikin gari suke bincike, ko ina idan sun ji ko sun gani 'yan ta'adda su yi maganin su, kuma wani bin tsautsayi yana faruwa. A aiki da suka yi kenan cikin wannan sati 2 a cikin duka faɗin Nijar, a Tillabéri da farko a wajejen Ayoro ranar 5 ga wannan wata na August suka samu wani wuri inda 'yan ta'adda suke ɓoye wasu kayayyaki na ta'addanci, wasu ma kayan polisai ne da sojawa suke sawa. A wurin nan sojawa mu suka kashe ɗan ta'adda guda, kuma suka kama kayayyaki na ta'addanci da wasu moto da wasu kayayyaki dai da sauransu. A wajejen Tillaberin kuma har yanzu dai kam a wuri daban-daban sojawanmu suka tashi da masu yi ma sojawa leƙen asiri. Ku diba, da 'yan ƙasa kullum ake cin ƙasa. 'Yan ƙasa ne wanda su aikinsu su ga inda sojawanmu suke zarganiya, me suke yi, wani abu suke yi, dan idan sun ɗan ƙifta ɗan lokaci kaɗan a kawo musu hari, ko kuma idan sun gusa daga wani ƙauye ko kuma wani gari a kai musu hari. Wannan 'yan ƙasanmu ne suke ba 'yan ta'adda wannan labarin. A wani wuri da ake kiran shi Gare-gare aka kashe mutum biyu wanda an kama su da Motorola walkie-talkie, wanda kenan daga sun gani sai su kira 'yan ta'adda su ba su labari. A wajejen Tamu, a wajejen Sai, haka aka kashe mutum guda. A wajejen kuma Misifaga, a wajejen kusa da Samira, nan ma haka aka kashe da wani guda. 'Yan ƙasa, dan Allah da Annabi mu kiyaye ba 'yan ta'adda labari ko kuɗi ko wani abu, ba abun da ya yi mun ƙasarmu Nijar. A Tawa idan mun dawo, a wani wuri da ake kiran shi Bazazzaga, sojawa suka tashi da 'yan ta'adda guda biyu a wuri da ake kiran shi Takanamat. Kayayyakin ta'addanci a nan kuma aka kama, a cikin su akwai moto guda biyu da kuma essence da yawa wanda aka same su a hannun mutumin nan. A Doso, a wuri da ake kiran shi Falmey, sojawa suka tashi da ɗan ta'adda guda. A kuma axe tsakanin Doso da Malgaru, sojawa mu suka tashi da wani ɗan ta'adda guda, kuma a cikin bincike da aka bibiya aka samu wasu moto guda biyu da sauran kayayyakin yaƙi. A Diffa, wani abu wanda ya kamata kullum mu ci gaba da kira duka mai ta'addanci ko kuma mai tunanin ta'addanci wanda yau yana da bindiga a hannun shi, ko an sa shi tilas ko kuma ya yi dan kuɗi ko kuma dan wani ƙin ƙasa. To yanzu dai kam gashi nan a Diffa, a wani wuri da ake kiran shi Tumur, 'yan ta'adda guda uku suka zo suka aje makamansu, kuma sun zo da abubuwan da ya nuna na cewa ga su nan sun je ne suna ta'addanci, suka zo suka aje makamansu. Abu da ya kamata mu jinjina musu a nan, muke ci gaba da kira na cewa duka wanda kuke cikin daji ku aje makamanku. Har yanzu ƙofofin Nijar a buɗe suke don ɗiyanta su dawo mata, don ku dawo a ci gaba da tsaron ƙasa. Kar ku bari a yaudare ku da kuɗi ko da addini ko da siyasa ko da ƙabilanci. Ɗaukan bindiga ka yaƙi ƙasarka, ka kashe 'yan uwanka, ba abun yi ba ne. Wanda suke sa ku kawai suna yaudaran ku ne, suna aiki da ku. Idan kun mutu, rayuwanku ba ta dame su ba. Idan an kama ku, ba neman hiddo muku za su yi ba. Wasu za su nema su ƙara yaudaran su don su sa cikin wani aikin. Kenan kira ga duka wani mai ta'addanci a cikin daji da ya aje bindigan shi ya dawo gida. Kira kuma ga mu 'yan ƙasa, idan mun ji ko mun gani, lambobin sojawan mu gaba ɗaya suna nan, kyauta ne. Mu kira duk inda muka gani abun da bai kwanta mana a zuciya ba. Idan muka gani baƙi ko 'yan ƙasa suna shiga wani wuri ko suna wani ɓoye-ɓoye, ko gida mun gani an ba da haya ko wasu sun saya, ko 'yan ƙasan ko baƙin, amma ana wani abu da bai kwanta mana ba, 'yan uwa, ku kirayi sojawa, kira ne kyauta a wannan lambobin da kuke gani. Dan sojawa mu su zo su yi bincike, su yi maganin mugun abu don a tabbatar da tsaro a cikin ƙasar mu Nijar. Kullum muke yi ma sojawan mu godiya na rayuwarsu da suke badawa don tsaron ƙasa. Muke yi musu addu'a kullum, Allah ya ba su nasara, Allah ya ɗora su akan duka 'yan ta'adda, kuma Allah ya kare su don su kare mu, don tsaro Sojawanmu wanda suke tabbatar da shi su ne katangan farko na ginin ƙasa. Idan babu tsaro, babu inda za a yi. Allah ya ƙara ba sojawanmu nasara a duka hilin daga. Allah ya kawo mana tabbacin tsaro a cikin duka faɗin ƙasarmu Nijar. Allah ya kama mana insha Allah. Allah ya samu dace.